Zowa wannan dare na wannan rana ta Juma'a, 2 ga watan 12, wata na Zulhijja, ƙaurar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina bana na da shekara 1443, kuma yau ɗin 1 ga watan 7, miladiyar haihuwar Annabi Isa bin Maryam alaihi salam, ana tsammanin bana shekara 2022 ne. Gashi Allah maɗaukakin sarki ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci da ke wannan unguwa, mi sunanta? Anguwan Kara, a nan Hayin Gada, Binikilan, ƙaramar hukumar Gire a jihar Adamawa. Mun haɗu domin sauraron darasi na addinin Musulunci, wadda irin waɗannan karantarwa aiki ne na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna. Muna roƙon malam da ya asasa wannan alkhairi ya koma zuwa ga Allah, Allah ya ji kansa da rahama. Sauran malumanmu, iyaye, kakanni, yayye, kannai, dangi da haula waɗanda suka gabata, Allah ya ji kansu da rahama. Jagoran mu Khalifatul Khair Fadilatu Sheikh Muhammadu Thani Yahaya Jingir da mataimaka a kowanne shashi, mataki na ƙasa da ƙasa, jihohi, ƙananun hukumomi baki ɗaya, anguwanni da rassa, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu gudunmawa, ya ƙara musu imani, ya ƙara musu tsaro da kariya, ya ƙara musu juriya da jajircewa. Wannan ƙasa tamu, Allah ya ƙara zaunar da mu lafiya. Wuraren da akwai wasu abubuwa marasa daɗi, Allah Maɗaukakin sarki ya kawo ƙarshen abubuwan. Masu shirya abubuwa marasa daɗi, in suna da rabon shirya, Allah ya shirye su su daina. In ba su da rabon shirya, Allah ya magance mana matsalolinsu. Allah ya zaunar da mu lafiya. Zaɓuɓɓuka da suke tafe, muna roƙon Allah ya kai mu ya kuma zaɓa mana nagartattun shugabanni waɗanda suke son Allah kuma suke aiwatar da abin da Allah yake so ya yarda da shi. Alhamdulillahi, muna ba da haƙuri bisa tuntuɓe da aka samu na rashin zuwa a kan lokaci. Mun ƙaddara zuwa nan mu gabatar da sallar isha, amma wa mata sha'una illa an ya sha Allah, don an san aikin da ayyukan da muke ciki. Shi coordinator dama tare muka yi niyyar tahowa, aka sa shi nasiha tsakanin magariba da isha. Bayan mun kammala sallar magariba, ana nan nima shugaban gudanarwa ya yi kira cewa maza yana buƙata ta da gaggawa. Na tafi, na ce sa zo su ɗauke ni can, wanda haka aka yi. Alhamdulillahi, darasin da za mu yi magana a kai darasi ne na wadda yake da munasaba da waɗannan raneku. Bahaushe ya ce lokacin iska akan ci 'ya'yan shirwa. Balarabe ya ce likulli makanin maƙal wa likulli zamanin rijal. Kowanne lokaci da guri yana da wato abin da ya cancanci a faɗa a gurin da kuma lokacin. Sa'annan kowane lokaci kuma yana da mazajensa, rijal, waɗanda suke gogoriyo wajen aikata ayyuka na alheri, mutanen alherin.
Allah ka tabbatar da mu cikin mutanen alheri. Magana ce wacce ta shafi muhimmancin waɗannan kwanaki guda 10 na Zulhijja da kuma ayyukan alherin da ake buƙatar musulmai su jajirce wajen aikata su domin dacewa da yardar Allah da rahamarsa da aljannarsa. Allah ka ba mu da rahamarka. Abu na farko, idan mutum yana yin magana yana so ka gamsu ka aminta da abin da yake faɗa maka, sai ya rantse maka da Allah, ya ce wallahi abin da nake faɗa maka nan haka ne, ko billahi abin da nake faɗa maka nan haka ne, ko tallahi abin da nake faɗa maka nan haka ne, ko billahi allazi la ilaha illa huwa abin da nake faɗa maka nan haka ne, ko wallahi tallahi. Mutumin da ya zama na kirki na ƙwarai, wadda ba a tukumansa da ƙarya, in ya faɗa ma bai rantse ba an yadda, sai ya rantse. Wannan magana akwai tantama ciki? To Allah madaukakin sarki yana da dama ya rantsuwa da duk abin da ya so cikin halittarsa, amma mu ba mu da damar rantsuwa in ba da Allah ba. Annabin rahama alaihi abdullu salatu wa atammu taslim ya ce mana man kana halifan falyahlib billahi aw liyasmut aw liyaskut. Duk wanda zai rantse ya rantse da Allah ko ya shiru. Ba a rantsewa da annabi, ba a rantsewa da annabawa cikin annabawan Allah baki ɗaya, ba a rantsuwa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba a rantsuwa da mala'iku cikin mala'ikun Allah baki ɗaya, ba a rantsuwa da Jibrilu, ba a rantsuwa da malami dan saninsa tunda ba a rantse da annabi ba, ba a rantsewa da uwa da uba. Amma shi Allah da komai yana iya rantsewa. In kuma Allah ya rantsuwa da abu, akwai saƙon da yake so ya isar ciki. Waɗannan kwanaki guda 10, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wal fajr wa layalin ashar. Allah ya yi rantsuwa da alfijiri lokacin da yake tsagowa daga cikin duhun dare, kuma fajaru sadiq ba kazib ba. Sai Allah ya ce kuma yana rantsuwa da darare guda, wato kwanaki guda 10. Maluma na tafsiri suka ce ranaku 10 nan su ne daga jiya 1 ga watan Zulhijja har ya zuwa ranar Idin Layya. Waɗannan su ne Allah ya rantse da su a nan. Don haka a duniya, a kwanakin shekara guda 360, in dai daga hudowan alfijir zuwa faɗuwar rana ne, babu ranakun da suka kai guda 10 nan, babu su. Wani zai ce to ai Ramadana ba baya ba ƙwarai, ni ma na taya ka faɗi. Amma shi kuma muhimmancinsa yana cikin darare ne, ba cikin yini ba. Da haka a Ramadana babu dararen da suka kai 10n ƙarshe. Sa'an nan waɗannan ranaku guda 10 a cikinsu ne akwai ranar Arfa, ranar da ake yin aikin hajji, wadda rana ita yau a bana insha Allahu war haka alhazawa sun taho wato Muzdalifa, sun gama aikin hajjinsu, dan sun gama tsayuwan Arfa, saura cikato kawai. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce alhajju Arfa, aikin hajji shine tsayuwan Arfa. Duk wanda bai samu tsayuwan Arfa da rana ba, kuma bai samu yankin dare ba, To hajjin da aka yi ta wannan shekara shi ban da shi, sai wata shekara in yana da dama ya je ya yi, don in ta wajibi ne to wajibin bai sauka ba, dole sai an tsaya a Arfa. To cikin kwanaki 10 nan Arfa take. Har yanzu cikin kwanaki 10 nan aka samu ranar layya, ranar da ake zub da jina ne ta ƙarruban ilallahi tabaraka wa ta'ala, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Alhazawa da za su yi hadaya, da mu da ba mu samu zuwa ba da za mu yi layya ga wanda Allah ya horewa, muna soya nama mu tura wa Allah? Akwai mai soya nama ya tura wa Allah? Jinin da aka yanka yana zuwa wajen Allah? Menene yake samun Allah a cikin aikin attaqwa? Kai Alhaji, ka yi hadayarka dan Allah, dan neman yadda Allah, to shine abin da zai je wa Allah. Kai mai layya, ka yi layyarka dan Allah, dan neman yardar Allah, shine abin da zai je wa Allah. Har yanzu cikin kwanaki 10 nan Allah ya aiko da saƙo na ashelantawa mashirikai kafirai cewa Allah da manzansa sun raba gari da su. Hajjin da manzan Allah ya tura Sayyidina Ababakar Amirul Hajj, da aka aiko da saƙon ayoyin sai ya bi baya da Sayyidina Ali karramallahu wajahu, ya ce je ka karanta wa mutane, karantar da duniya wannan saƙo, don ko waɗanne mutane suka koma garuruwansu su faɗi ga abin da Allah ya ce. Wannan saƙo ne Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa azanun minallahi ila nasi yawmal hajjil akbari anna Allah bari'un minal mushrikina wa rasula. Shela, sanarwa, faɗakarwa daga Allah cewa Allah Maɗaukakin sarki ya barranta daga mushrikai. A yaushe wannan sanarwa? Yawmal hajjil akbar, ranar Arfa ran aka sanar. Maluma suka ce ita ce yawmal hajjil akbar, wasu suka ce a'a, ranar layya ita ce yawmul hajjil akbar, likullin ƙila. Har yanzu cikin waɗannan kwanaki guda 10 aka samu rana ta farko na ayyamun tashrik. Allah ya ce wazkurullaha fi ayyamin ma'adudat, ku ambaci Allah cikin kwanuka keɓantattu, shine bayan gangarowa daga Arfa. Mutanen Makka wancan lokaci su ba sa zuwa tsayuwan Arfa, su 'yan Makka ne a jahiliya. To da musulunci ya zo sai ya ce a'a, duk wanda zai yi aikin hajji ba sai ya ta yi Arfa. Fa'iza afattum min arfatin fazkurullaha ka zikiri inda al-mash'ar al-haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin. Ko kuma ya ce wa mutanen Makka thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah, sa'annan ku gangaro daga Arfa ta yadda shauran mutanen duniya suke gangarowa, kuma ku riƙa ambatan Allah. Shine wanda ya gama wato zamansa na Mina da jifan jamra a cikin kwanaki 2, inda akwai tsoron Allah ya yi daidai. Wanda ya karkare cikin kwanaki 3, inda akwai tsoron Allah ya yi daidai. Dan Allah ya ce da kwanaki 2 da kwanaki 3 liman ittaqa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce waɗannan kwanaki ayyamu akalin ne wa shurbin wa zikirillah, ranar ci da sha da ambatan Allah. To an riga an yi hadaya, wani zai zo ya soke raƙuma 10 ya yi tafiyarsa, wani zai zo ya soke shanu 10 ya yi tafiyarsa, wani zai zo ya soke ya yanka wato a raguna 10 ya yi tafiyarsa. Irin raguna na 100,000 da ɗin nan Da haka kai da baka samu daman yanka irin wannan ba, in kana son irin wannan ba za a hana ka ba, sai ka je ka ce a feɗe maka wannan, a gyara maka. A wannan kwanaki uku in ka ce ba za ka rayu ba sai da nama, kana da wannan dama. Sai dai kuma kai da cikinka bai saba jin nama ba, sai kai tanadi fulajin, don in ba haka ba za ka ɓata wa mutane makewayi. To da haka haka manzon Allah ya kira su waɗannan kwanaki a ci a sha a ambaci Allah. Suna cikin waɗannan kwanaki 10, rana ta farko ciki. Sa'annan a cikin waɗannan kwanaki 10 muke fita, rana ta 10 muke zuwa mu yi sallar idi ta layya, mu fita don godiya wa Allah ya kawo mu ƙarshen shekara in abana ta 1443, wadda tana tunda watan 12 ya kama, ai ta kama kwana. Allah ka karkare mu cikinta da lafiya da aminci. Da haka waɗannan kwanaki kwanaki ne masu matuƙar muhimmanci, kwanaki ne waɗanda suke masu ƙima, kwanaki ne waɗanda suke masu daraja. Waɗannan batutuwa da nake gabatarwa, idan ka je Fathul Bari na Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani, ya kawo bayanai da yawa irin waɗannan. Har yanzu Imamul Buhari ya rawaito hadisi wadda aka samo hadisin daga Abdullahi bin Abbas. Ya yi bayanai akan abin da ya shafi daraja na waɗannan kwanaki da ƙimarsu. Har yanzu Imamu Ahmad, wadda aka samo hadisin daga Abdullahi bin Umar, wadda Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya ce hadisin Hassan ne, ya yi bayani akan waɗannan ƙadiyya. To wannan mun yi bayani ne a taƙaice akan muhimmancin waɗannan kwanaki guda 10. To sai kuma aikace-aikace waɗanda ake buƙatar da mu a cikin kwanukan, wanda shi ma duka yana cikin waɗannan gurare da na ambata, duka an yi waɗannan bayanai. Na farko, a waɗannan ranaku ba a buƙatar, cikin aikace-aikacen da ake buƙata a yi, ana buƙatar a yawaita aikin alheri, a yawaita salloli na nafulfuli, a yawaita sadaka ta nafila, a yawaita sadar da zumunci, a yawaita ayyuka na kusanci, ƙara kusanci zuwa ga Allah. Saboda me? Saboda muhimmancin waɗannan ranaku, saboda darajarsu. Allah yana riɓanɓanya ayyukan alheri da ake yi a ciki. Da haka wajibi idan muna nufin samun alherin Allah, to mu yawaita aikin alheri a cikin waɗannan kwanuka 10. Cikin manya-manyan ayyukan alheri waɗanda ake gabatarwa cikin waɗannan kwanuka 10 akwai tsayuwar Arfa, wanda ba aikin da ya kai wannan a cikin kwanaki 10 nan. Hadisi ya inganta daga Imamul Buhari cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah maɗaukakin sarki yana sauka a dukkan dare, yankin dare na ƙarshe, one third na dare na ƙarshe, sulusul lailil akhir na kowanne dare. Allah yakan sauko ila sama'id duniya, zuwa ga saman duniya. Ya ce, hal min sa'il, akwai wanda yake da buƙata ya tambaye ni in biya masa?
Akwai wanda yake da damuwa ya faɗa min? Akwai wanda yake neman tsari daga wani abu in tsare shi? A lokacin kuma wannan su niyam shine wajejen ƙarfe 2n dare, 3n dare, 4n dare, duk wanda ya rabu da mayafi, ƙilan wani amarya gare shi, ya rabu da ita, to ya tashi ya yi alola, imma ya karanta wasu ayoyi cikin Alkur'ani, imma ya yi sujuda wa Allah, imma ya yi ta hailala da hauƙala da hamdala da dukkan abin da ya sauƙaƙa na azkar alwarida fil kitabi was sunna a cikin irin wancan lokaci. Tabbas in mutum ya haka yana da buƙatar, marar buƙata ba zai iya tashi a wannan lokaci ba, don lokacin dare bacci yake ganiyarsa. To amma a ranar 9, rana ita yau kenan a bana, da rana Allah zai zo saman duniya. Idan ya zo, ga alhazawa sun yi wa dutsen Arfa kwalliya da shiga ta asin da asin, sai Allah ya ce wa mala'ikunsa, su wane ne waɗannan akan dutsen nan? Sai mala'iku su ce bayinka ne ya Ubangiji, wallahu a'lamu bihim. Allah ya fi mala'iku sanin cewa bayinsa ne suka je suka taru akan dutsen Arfa don yin ibada. Sai Allah ya ce wa mala'iku, me suke nema suka zo suka tsaya a wannan rana? Wani karo idan lokaci ya juya, gwamnatin Saudi Arabia har jirage take sawa suke shawagi a saman Arfa suna fesa wa mutane ruwan sanyi saboda tsabar zafi. Amma mutane sun zo bayan an yi jam'in azahar da la'asar a masallacin Arfa ƙarƙashin limamin Arfa, to sai a hau dutsen da azahar za a yi kuma jam'i azahar da la'asar. In an hau dutsen ba a saukowa sai bayan magariba, sannan a tai ga Muzdalifa sai a je a yi jam'in magariba da isha a can. To a wannan tsayawa da aka yi cikin wannan zafi, sai Allah ya ce me suke nema a wajena? Sai mala'iku su ce suna neman aljannar ka ne. Sai Allah ya ce sun ganta ne? Sai mala'iku su ce ba su ganta ba ya Rab. Sai su ce ya ce ya kuke ji da a ce sun ganta? Sai su ce wa Allah za su neme ta fiye da haka. Sai ya ce me suke neman tsari ne daga gare ni? Suka baro garuruwansu da ƙasashensu suka zo suka taru a nan saboda kiran da annabi na manzo na badaɗi na yayi. Dan Allah ya ce wa Annabi Ibrahimul Khalil, wa'adhin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamir yatina min kulli fajjin amir. Ka shelanta wa mutane da aikin hajji, ga su sun karɓa sun taho. Me suke tsoro? Nan bana a Najeriya 1.6, 2.6 ne kuɗin kujera. Kai kana jin wannan maƙudan kuɗi mutum ya ɗauke su ya ba da su, idan bai tafi don neman yardar Allah ba ya yi hasara. Suna neman tsari daga wuta, wutar ka ne. Sai ya ce sun ga wutar ne? Ce ba su ganta ba. Da sun ganta ya kuke tsammani? Sun ce da sun nemi tsari daga ita fiye da haka. Ranar Arfa guri ne da tsaiwa ga Arfa ake ta'addu'o'in da in an yi su da sharuɗansu kamar yadda manzon Allah ya faɗa sun karɓu kamar yankan wuƙa ne. Amma waɗanda suka tafi da ƙamama su ba a karɓan addu'arsu. Da farko nassin Alƙur'ani Allah madaukakin sarki ya ce wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa ma lahu fi wa fil akhirati wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Wannan ita ce ayar farko cikin suratu Ali Imran ko? Akwai alhaza wanda suke zuwa cika fili, Ba aikin hajji ya kai su ba. Da haka da kwai cikin mutane waɗanda za su je su yi tsayuwa Arfa, su gama roƙon Allah akan Arfa, duniya suke nema da neman Allah ya hore musu sararinta. Mai dukiya buƙatar kuɗi, shi kuɗi ne damuwarsa, har a gama inin nan kuɗi yake roƙa. Mai neman mulki, shi har a gama inin nan mulki yake nema. Mai neman ɗaukaka, kowa da irin buƙatarsa. Makiyayi kuma shi kuma dabbobi yake nema Allah ya bashi. To wadda ba dan Allah ya je ba har a gama zai ce Allah ya bashi duniya ya hore masa sararinta, har a gama ba zai roƙi Allah aljanna ba, har a gama ba zai roƙi Allah tsari daga wuta ba. To wannan akwai abin da ya roƙa kenan? Bai roƙi komai ba. Amma wa minhum, daga cikin mutane waɗanda sun je aikin hajjinsu don Allah, man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Akwai wanda suke ce Allah ka bamu mai kyau a duniya, Allah ka bamu mai kyau a lahira, Allah ka tseratar da mu da azabar wuta. Ashe ga irin addu'ar da ake yi a tsayuwan Arfa. Wanda ya yi wannan addu'a shine ya roƙi abin da ake buƙata. Amma wanda ya manta da roƙon aljanna, ko me ya roƙa bai roƙi komai ba. Wanda ya manta da roƙon tsari daga wuta, ko me ya roƙa bai roƙi komai ba, bai roƙi tsari da komai ba. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya yi mana hadisi, yace summa zakara rajula yutilu safar ash'asa aghbar yamuddu yadayhi ila sama fi yawmi Arfa, ya rab ya rab ya rab, wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa guziya bil haram, fa anna yustajabu la. Mutum zai tsaya akan Arfa yana ce ya Ubangiji ka ban kaza, ya Ubangiji ka tsare ni kaza, ya Ubangiji kaza da kaza da kaza. Alhalin abin da yake cikin cikinsa haramun ya ci, abincinsa haramun ne, abin shansa haramun ne, tufasawarsa haramun ne, guzurin da ya yi haramun ne. Manzo Allah ya ce ta yaya da amsa masa addu'arsa? Wannan Allah ba zai saurare shi ba. Da haka daga cikin principle and criteria na karɓan addu'a shine ka ci halal. In ka ci halal, in kana nan anguwar kala ka daga hannu ka ce Allah damuwa ta kaza, buƙata ta kaza, zai biya ma. Amma wanda ya ci kamama in ya je ya tsaya a Arfa ya ce labbaika Allahumma a tun a niyya, Allah ya ce masa la labbaika wala sa'adai. Allah ya ce ban karɓa addu'arka ba, kuma aikin hajji kar ma ka fara, an kai aikin banza ka yi kuma baka da rabo. Shine dan cin ka amama, wanda da kuɗin haram ya zalunci wancan ta can, ya ha'inci wancan ta can, ya munafurci wancan ta can, da wannan ya hada ya biya kuɗin kujera. To in ya je ya ce labbai ka, sai Allah ya ce la labbai. Sa'an nan a wannan rana ta tara da take cikin kwanuka 10 nan, mu kuma da ba mu samu damar zuwa aikin hajji ba, azumi. Imamu Muslim ya rawaito hadisi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce asomu yawmu Arfa yukaffiru sana madiya wa sana muqbila. Ya ce azumin ranar Arfa, duk wanda ya azumci ranar Arfa don neman yardar Allah, to zai yi masa aikin kankaran zunubi na shekarar da ta shige, zai masa aikin kankaran zunubi na shekarar da take zuwa. Jama'a, wannan gara basa, in dai ba rashin lafiya ba ko wani uzuri, wallahi duk wanda ya ƙi yin azumi rana ita yau, To kamar ya ce wa Allah, wani laifi nake da shi da hannun ne magafarar ka da yin azumin yini guda? I maganar kenan, in lafiyarsa kalau, ba uzuri, ya ƙi, kuma ga roman da manzon Allah ya ce yana kankare zunubi na shekara ɗaya da ta shige da shekara ɗaya mai zuwa, sannan kuma ka ƙi, to kamar ka ce zunubin me kake da shi da za ka nemi Allah gafara? Ai ba ka yi aikin zunubi ba. A wani ƙaulin ma ya ce shekara biyun da suka gabata da shekara biyu masu zuwa. Jama'a, irin aikin barna da muke yi wasu koda ba mu so ba, da kuma waɗanda talalabiyar shaidan a ce ga wani abu da za ka yi ni ɗaya kawai da azumi, wadda yinin ina ganin awoyin azumin ba su kai awoyi 12 ba. Wasu na kaiwa? Ba sa kaiwa. Awoyin azumi ba sa kaiwa wato 12, awa 12 ba sa kaiwa, musamman a lokacin da ita rana ta yi kusuri, dare ya yawa. Don Allah cikin ayyukansa ya ce mana yulijul laila fin nahar wa yulijul nahara fil layl. To don haka a wani ƙaulin an ce azumin ma tun daga ranar farko jiya kenan, in kana da dama ka azumce, kai da shan ruwa da rana sai an sauko idi. Bayan nan, a cikin abubuwan da ba a so mutum ya aikata a cikin waɗannan kwanaki, musamman wanda zai yi layya, kuma ƙari da ƙarau wanda yake alhaji, shi kan in yayi matsalarsa babba ce, shine yankan farce, shine aski a cikin waɗannan kwanaki. Banda wannan, sai bayan an sauko idi sannan a yi maka gyaran fuska modibo, sai an sauko idi. Idan wanda yake alhaji ne ya yi, ko da da larura da uzuri, sai ya ba da jini. Allah maɗaukakin sarki ya ce ba a yin tahalilul akbar a aikin hajji sai bayan wato an sauko Arfa rana ita yau washe gari. Idan mutum ya je ya jefi jamra Aqaba, sai ya taho Mina, sai ya yi yanka, sai ya wuce Makka in yana da tabbacin zai iya baro Makka rana bata faɗi ba. Amma in ba da yaƙinin haka, ya zamansa sai washe gari. Idan ya je ya yi jamra, sai ya tafi Makka, ya je ya yi ɗawafin wato na ainihin ifada. Idan ya yi ɗawafin ifada, shikenan sai ya dawo Mina, sai ya zo ya yi aski, ya yi tahalilul akbar, shikenan ya gama aikin hajjinsa. To don haka shi alhaji idan ya yi, to bayan hadaya sai ya bayar da jini a dalilin wannan aski da ya yi, ko da da larura, balle haka kawai. Domin Allah maɗaukakin sarki ya ce fa man kana minkum maridan aw bihi azam min ra'asi, wanda bai da lafiya ko yana da rashin lafiya a kansa wanda ya jawo sai da aka aske kashin kafin ranar tahalilul akbar, to zai ba da fidiya, zai ba da hadaya, zai ba da fidiya. Domin me? Dan wannan yana nan kaman kabli ko ba'adi ne a sallah. Haka yake ga mai aikin hajji in ya samu wannan kure, ko kuma idan ya kama abin farauta a yayin da ake mai yake da harama da aikin hajji. Don haka wannan yana cikin abin da ba a so a aikata shi a lokacin da Ake gabatar da aikin hajji, wato a waɗannan kwanaki ba a son yin aski. Da haka aski tun kafin me? Tun kafin wato a shiga watan. Yankan farce tun kan a shiga watan. In an shiga ka yi haƙuri sai an dawo daga idi, sa'an nan a yi wannan. Haka ko mata ma, musamman waɗanda za su yi layya, su ma cikinsu banda kitso. A yi kitso tun kafin a shiga kwanakin, domin in an shiga kwanakin akwai yadda mace za ta tsefe kai ta kitso ba tare da silin gashi ya fita a jikinta ba? Babu. Da haka wannan suna daga cikin abubuwan da ba a so. Abubuwan da ba a so a cikin waɗannan kwanaki, dukkan abin da yake saɓan Allah. Dan kamar yadda in kayi alheri za a ninka maka, in kayi tsiyar ma ninka ta za a yi. Da haka banda ƙarya, banda ɗaukan haƙƙin da ba naka ba, banda munafurci, banda zamba cikin aminci, banda ninkufurci, banda hasada, banda wato dukkan aiki wanda yake na barna a cikin waɗannan kwanaki 10 idan mutum ya yi, to lalle zai samu zunubi mai tarin yawa. Sa'an nan a waɗannan kwanaki ne mu da ba mu samu zuwa aikin hajji ba, a rana ta 10 muke yankan layya. Layyan nan duk wanda Allah ya horewa ya yi. Idan Allah ya hore maka ka ƙi yi, to lallai baka yi wa kanka farar dabara ba, ka cuci kanka. Allah shi ya baka wadata, kuma ya ce ga wani aiki da yake so kai masa da dukiyar da ya baka, sai ka ce baka yi. To ranar da ya ƙare ya ƙwace dukiyar, ai kaga karkai kuka da kowa. Ko kuma in ya barka ka mutu ma da dukiyar, to ai da ka je ka yi bayanin yadda ka tara ta, gashi kuma baka kashe wajen bin Allah ba, kuma yanzu ta zama ta magada. Duk wanda Allah ya hore masa bai je aikin hajji ba, manzon Allah ya ce fa in sha'a falyamut yahudiyan aw nasaraniya. Idan ya so ya mutu ba yahude, idan ya so ya mutu ba nasare, amma ba musulmi ba. Kai Sayyidina Umar dan Khattab ya ce duk wanda yake a lokacin gwamnatinsa, ya ce duk wanda yake da means na zuwa sauke farali bai je ba, ya ce ya kusa ya buga masa haraji don shi ba musulmi ba ne. To haka yankan layya, in Allah ya hore maka ka saya dan kai da iyalanka. In kana da wadata sosai, to kowa a cikin gidanka kai masa layya. In ba ka da wadata sosai, gwargwado, in ɗaya in biyu, gwargwadon abin da ya samu sai ka yi. Sa'annan in kana da wadata, kana iya saya wa makota, kana iya saya wa dangi, kana iya saya wa abokanan arzuka, ka ce ga shi ku yanka. Don me? Ba ibadar da ake so a ranar Allah yake so irin wato iraqatid dam lillahi azza wajal, a zubar da jinin dabba saboda neman yardar Allah. Amma kuma ba irin kowace irin dabba ake yankawa ba, banda dubo alama. Me ma'anar dubo alama? Za ka samu wasu za su kiwata manyan raguna, amma ragon da suka kiwata ya fi ƙarfin Allah. Wai wani kaka ne kolejo sai muyal ya ta yi jan ruwa lokacin kuɗi silalla nan a rijiya, sai suka zame sai suka yi rijiya, sai ya ce sadaka. To shi banda raɓe fulɓe zai kai nagge kasuwa, zai kai ƙosassun raguna, sai ka je ka same shi a wajen wani ɗan Magyazo, sai ka ji ya ce masa gyalwaɗi. Shi kansa bai yadda fa da abin ya isa a yi da shi ba fa. Ya kai ƙato ya ce wannan ya abin nan. Wani ya zo yana ba da sadaka wa almajirai, waina bai tambayi nawa nawa kuɗin ba, ya min miƙa, ya min miƙa, sai aka ce taro taro, ya ce iye, sai ya ce wanda bai ci ba ya dawo da shi, wanda ya ci kuma ya yi wa Allah zari. Wanda ya ci ya yi wa Allah zari, don shi bai san haka take ba, ya tsammanin yadda take a garinsu ne haka nan ma. To da haka dahar Rasulu sallallahu alaihi wasallam bi kabshaini amla'aini aqranain. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yanka layya da kararren raguna guda biyu. Yasa Imamu Malik bin Anas sai ya ce in dai layya to ka yi da rago ya fi. Don me? Manzon Allah da rago ya yi layya, bai taɓa yin layya da abin da ba rago ba. Shi da rago ya yi layya. Amma a hadaya ka yi da raƙumi ya fi. Don me? Manzon Allah ya kora garken raƙuma 100 ya je ya soke su. 100 haka ya soke su bayan ya kammala aikin hajjinsa, ya soke raƙuma 100. Amma a wajen layya ba hadisin da ya ce mana ya soke raƙumi, sai dai duk hadisin da zai zo akan layya sai a ce zaha bi kabshai, ya yi layya da rago, da haka rago ya fi, in ji Imamu Malik ɗan Anas, lura da wannan hadisi. Amma a hadaya waɗancan manya-manya. Sai Imamu Ahmad da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad bin Hanbali suka ce a'a, yaya ga su yaya babba za a ce rago ya fi raƙumi? Su suna ganin raƙumi ya fi ko alayya, sa'an rago a ƙarshe. To don haka in Allah ya hore maka ka samu rago ƙibabbe, ƙoshashe, mai mai. Don haka cikin waɗanda ba a yadda a layya da su ba akwai marar mai, wadda idan an zo aka ta fara an ta man gyaɗa, sai man gyaɗan ma ya ƙi kama jikin naman. Don me? Don an wato an yanka wanda yake a dafe, babu mai ko naso, babu romo na lasawa, a gashe ba mai ko naso. Wanda kuma ake ce dubo a rama, irin lokacin ciyayi rama ta ɗan ɗaga ɗin nan, an sauko idi ya ɗan shiga cikin rama, a gano shi ma ba za a gan shi ba. Sai an matsa da nema can ce, eh, ya ce gashi ta can. To wannan ne zaka ba wa Allah? In baka da shi Allah bai dora maka wajibi ba. Dan manzon Allah da ya yanka raguna guda biyu sai ya ce guda ɗaya li Muhammadin wa ali Muhammad, ya ce guda ɗaya kuma li fuqara'i ummati, ga talakawan al'ummata. In har baka da shi kar ka rigima wa kanka bashi, kar ka yi kafu zuru. Shi bai kai layya ba, amma wai ya yanka dan duk ko gidan ko ina da nama kai yaransa su je su sa ido akan wannan. To wannan ka yanka tun kafin a tafi idi, kar ka jira dan watan da ka yi. Dan akwai tsarurruka da aka sanya, sai ya kai kaza, sai ya kai kaza, sai ya kai kaza. Da haka ciki kuma ana son sawa bayan Allah annashuwa da samun nishaɗi da walwala, kamar yadda na ambata. Wani abin da za a ci ma ba da shi a ranar idi, ka san shi, a makotanka ne, a 'yan uwanka ne, kai Allah ya wadata ka ɗauki ka bashi. A'a, wani maraya ne cikin marayun anguwa ko wani abu mai kama da haka. Duk a yi irin waɗannan ayyuka na alkhairi. To alhamdulillahi, dama na gaji, ko ba ma ka nuna min lokaci ba. Lokacin da ya kamata in daga aya akan wannan darasi ya yi, don haka lura da in excusing ɗin abubuwan ma in shigar da gwargwadon abin da nake so na shigar, shi yasa ko buɗe ma rubutun ban yi ba, dan idan na tsaya karanta rubutun to abubuwan da nake so ba za su shiga ba.
Amma gwargwado dai an yi ba yabo ba fallasa. Da haka abin da na dace cikin wannan karatu, Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mu cikin lada ya tasirantar da shi. Abin da na kure kuma, Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin yafe mana. Waɗanda suka shirya wannan aiki, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sanya musu a mizani, ya sa mu hirar wannan abu mai barka barka da juna a gidan aljanna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu.